San da zuwa, Abba.
Amina.
Na'am.
Me zan gani haka?
Me aka yi?
Yaya ke kike kwanciyar magirbi kike hutawa a binki yadda ranki yake so? Sannan kuma yar amana ki ɗauke ta ki sata a gindin murhu ta yi baki ta lalace, da wani dalili?
Ka yi haƙuri Abba, ni na ce zan yi. Ba laifinta ba ne.
So, Fatima, kin sani cewa fa hutun makaranta kika zo gidan nan. Ba zuwa kika yi ki aiki ki shiga cikin bakin gawayi ba, ba wani ne ya kawo ki ba. Dan menene zaki ce ta bari ki kuma ki?
Gaskiya ne Abba, ni na ce zan yi. Saboda nan gaba aure zan yi Abba. Ina so in iya ne. Abba, ina da kishi ne. Shi yasa ba zan yarda a kawo min 'yar aiki ba. Ka yi haƙuri Abba.
To ba komai. Allah Ubangiji ya miki albarka.
Amma Abba.
Mutum kawai sai da faɗansa na gado, ba za ka tsaya ka saurari abin da yake wannan ba, kawai sai ka kawo mutane faɗa.
A Asabe, me yake wani ƙura min ido kar kamar tsoho mai ya?
Dama ba ni abu ne malam, gaskiyan nan ne da nake gaya muku kullum, nake ɗaura ku akan ta, kuke cewa ba kwa karɓan wannan magana ta, shine na zo yanzu in ƙara maimaita muku ita.
To ina jin ki, wace irin shawara?
To daman gaskiyar shine, ni fa shawaran da nake ƙara baku, wannan yaron da kake gani, ka ɗaura shi akan turbar ƙarya, ka ɗaura shi akan layin da ba mai ɗaurewa ba, kuma kai baka tunanin akwai faran da zai sa hannu a kansa yayi kuka, yayi kuka, lokacin kuma babu kai.
Oh, wata manufa ki kenan, Allah ya ɗauki raina mutu ko? Abin da yake fata kenan kike mun fata. Ke ba ta sanin cewar mutuwa kaddara ce? Ko kin tabbatar cewar zan riga ki mutuwa? Ni ma ban tabbatar cewa za ki riga ni mutuwa ba. Ko da mun matan yanzu haka kuke. Allah Allah kuke ya zamanto cewar mijinku ya mutu, dan abin da ya zamanto yake da shi, ko gida ne ko gonaki ne ko dabbobi ne, ya zamanto cewa ku wawaye ku handame ko da ku da 'ya'yan ko.
Malam kira, ba haka nake nufi ba. In ci gado, wani irin gado? In ban da wannan dan kututturin gidan da kake da shi, me kake da shi? Fili gonakan nakan da ka kama su ɗaiɗai ka sai da su, kake maganan gado gado haka?
Oh, lallai fa tab. Ke Asabe, kina nufin cewar kuɗin da ya zamanto cewar na sassai da gonakin na caca ne da su kenan? Caca ne?
Ba haka nake nufi ba, baka gane me nake nufi malam. Ni fa ina maka magana, kaga fa yanzu girma ya zo maka, amma kuma sai ka rinka mai da zuciyarka irin na ƙananan yara. Shi yasa ni kuma nake fahimtar da kai, ba wai ina nufin ka ce caca kai da kuɗin ba. Wani irin caca? Ko ba mai kai da kuɗin ka, ai ka san abin da kai da kuɗin ka. Ni ka ɗauka ka bani ne?
To ma idan ni na ci na cinye su, uban wani ya bani ne? Ai gonaki na ne, kuma komai nawa ne, ko da dabbobi na, ko uban wani ne ya bani.
Ha to, in dai na fahimce ka, ina ji wata ran idan maganan nan ta yi nisa zaka iya zagin ubana. To gara ka ga gaskiya gurin in tashi in bar maka nan gurin.
In kuma dakata dakata, dan nan mahaifinki ne ya bani na kashe, sai ki gaya.
Kana so ka ce min za ka zage ni ne?
Ko ubanki aka zaga menene?
In ka zage ni? In ka zage ni, ai na san matakin da zan ɗauka a kanka. Ko ma menene, ni na san matakin da zan ɗauka a kanka. Ka kuma ga da zagin ka gani.
Matakin me kika isa ki ɗauka kaina?
To shikenan, sai ran da
Idan ma kin ɗauki matakin, ina da kan da zai zamanto cewar in ɗora shi kuma in kai shi ko ina ne don ubansa in sauke shi, don in gaya miki.
To yanzu dai ni dai na riga na faɗa maka, kafin ka zage ni bari in tashi.
An zage ki.
Lafiya lau. Ina gajiya. Ya ce da ke naka?
A lafiya ƙalau, daga gida nake.
To, me faru?
Abba, dama wata tambaya nake so in yi maka.
To tambaya kuma? Ai ba tambaye ni ki daina wani kokonton wani abu, duk duke da mahaifinki bari. Wallahi tana waje lafiya lau. Akwai wasu kuɗin sama da aka kuɗin su yanzu so nake ƙoƙari in samu sai miki gida. Dan a dinga zuba haya kina dan abubuwan ki na makaranta ko? Ko ba shine tambaye ba dai?
A'a, ba shine ba.
Au, ba shi ba ne, menene to?
Eh, ni ce wai me yasa dan Allah Abba baka son soyayya ta da Umar?
Yarinya, kin yi tambaya kuwa. Abin da isa ba na son soyayya ku da Umar, gaba ce tsakanina da mahaifinsa.
Mahaifinsa da Amina ya tare muka taso, ko mai tare muka yi a garin nan. Na zo na kama ina son matar da ke gani ta gidan uwar shi Umar din. Ai ni na kai shi wajenta a matsayinsa na abokina, amma izage yi min munafunci ya aure ta, shi da kai wannan tsinannen Umar din shi ganin sa. Ta ya zan yafe masa? Kina ji ma ki ce a dawo talfaji za ta zullu. To ta ya zan yafe masa?
Amma Abba, mu menene ruwanmu a cikin wannan magana?
Kamar ya me ruwanku a ciki? Da ruwanku bana kuwa. Da ruwa kuwa. Saboda so da ya cuci kanin babanki ni kenan. Ko ku ba ki taya ni kishin an cuce ni ba. Da tuni shi Umar ki gani da tuni ɗana ne yayi. Kin ga shi gari Allah ya sa mu haifi dan iska ba. Kina kallo a gaban ki ba ici mutunci na. Haka fa muka haɗa hannu da shi ba dan nima da ragowar dan kashi kashi na ba. Zai mun iskanci, to ya ga iskanci a gaban ki ba iskanci min ba. Wai soyayya ma wai tafi ni. Bayan duk duniya ni ne alfaharin ki. Ran da duk nace ba ƴar ruwa na ba ciki wallahi ba ki daraja idan mutane ba. Wai amma ki daure gindi iyalin ne dinga min iskanci a gaban ki. Banda ni ma ƙwallon dan duniya ne, na san duniya. Me ta kama ki duk ta kama yake ni ne. Kuma uwarki da ke ta kama banza kike da ita. Ni na fita. Na fita kin fi ni, kin na fi muhimmanci a wajen ki da ita. Me a nan nake? Ni ne gatan ki. Duk duniya an shaida ke ƴar wana ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan kika zo ki kama kin wannan magana, to ga dalili kenan gaba yanzu ka fara shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗi wannan gabar, ban kuma ranar ƙare ta ba. Kuma wallahi yanzu na fara.
To Abba, dama addininmu ya ce mu yi gaba da ƴan uwanmu ne.
Au, daman karatu ke zo ki koya mun kaga eh.
Dokin zuciya, dokin zuciya.
Dokin zuciya, dokin zuciya.
A raina da wanda nake ƙauna, ban ɓoye ba, kun san da wanga batun koda, ban furta ba, kallon da nake muku na iyaye na bai canza ba.
Wayo Allah! Ka ba da Allah! Kai ka cika mu da surutu. Ne menene haka? Menene kake ta fama yi bai bai gida? Waye? Da wanda yake faruwa ne haka? Ka kwantar da hankalinka mana ka gaya mun menene haka? Ha? Menene nace menene a ina kake ta leke leke? Menene nace maka? Menene? Kwantar da hankalinka da Allah haba.
Wallahi wani jahilin mafarki ne mummuna wallahi.
Ka habda Allah mata.
Bata shigo ba?
Ai inda mafarki ne baka fara gani ba, a cikin mafarki mafarki ma tukunna yanzu ka fara yi tukunna ma wasu ragowa suna zuwa, barin faɗa maka. Domin duk wanda ya kauce hanyar ba daidai ba dole ne ya ga ba daidai. Ban taɓa jin mahaifinka ya koya maka wani ilimi cikin addini ba, ko kuma ya tura ka a inda zaka je ka samu addini. Kullum sai narka maka ɗari kan gaba yake yi. Na tabbata ko addu'an kwanciya bacci babu wanda ya sani tsakaninka da shi. Amma kuma idan nemo ciyawan tsohuwar makabarta ne ko na cikin rijiya, babu wanda bai iya ba a tsakaninku.
Mu jahilai ne ni da babana?
Ni ban ce muku jahilai ba.
Kin fara shiga cikin rayuwata kina takura min. Kar fa ki manta ba ke kika haife ni ba. Ki banni da abin da na yi mafarki. Kin san me na yi mafarki? Kin zo kaina kina daka min tsawa. Ba fa ke ce babata ba, matar ubana ce ke. Kuma kina gaya min magana, kina gaya babana magana. Abin ya fare mun yawa, ya kamata a ce ki san abin da kike yi.
Dalla gabara can.
Zaman doya.
Kullum haka ke faɗa, kullum haka ke faɗa. A ba ke kika haife ni ba, a ke ba ta bace, ke matar babana ne.
To ke kika haife ni? Ke kika haife ni ƙarya nai? Ke kika haife ni? Matar ubana ce ke. Ita kuma matar uba ko ta ce tana son dan uba ƙarya ce. Mun san shafe shafe, mun san tsufa. Ko matar uba ta ce tana son dan uba, na rantse da Allah ƙarya ce. Wallahi a fuskar Musa a zuciyar Fir'auna. Wal Wallahi ba so na kike ba. Zaki zo kai na ki dinga min wani dara kine min ihu.
Amma da ka tashi ife ifenka babu wanda ka fara kira tunda baka kira babanka ba. Ni din ka je ka kira, da ka kira mahaifin naka mana ya zo ya karɓe tsiya kawai.
Na kira sunanki ne? Banda kalan rinto na kira sunanki ne? Ni na ambaci sunanki a ihun da nai kuma mafarki nai. Ke ma ba so na kike ba, na riga na tabbatar makiyata ce ke wallahi. A gwamnati uwata da ta zo gidan ta haihu ba, ke da baki haihu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan shine mugun gani. Allah da mugun ji da mugun gani ka kare mu. Amma fa wannan matan ma za ta iya yiwa fa ita ta turo min mafarkin nan. Wallahi na fara zargin matan nan tana bin malamai a kaina. Kuma in Allah ya yarda baki isa ki ga bayana ba sai dai in na juya.
Dokin zuciya, dokin zuciya.
Dokin zuciya, dokin zuciya.
A raina da wanda nake ƙauna, ban ɓoye ba, kun san da wanga batun koda ban furta ba. Kallon da nake muku na iyaye na bai canza ba, kuma ladabi da biyayya gun ban daina ba. Gashi yanzu kun sani ina yin kuka na zuciya.
Wanda ya biye wasan zuciya, ƙarshensa dole zai sha wuya. Iyaye ina yin kira, kar ku biye wasan zuciya, tunda kun ga sai mai hankali ke gane furfurar tinkiya. Da na sani ake yi idan aka hau dokin zuciya.
Gabar da ba ta shafe ni ba, ita ce take wahalar da ni. Kuma ga ciwo na sunan a zuciyata yana azabtar da ni. Na rasa wanda zan kai wa kuka na bari ya nusar da ni. Ko da mahaifiyata ma wanda ita
Hankali ke gane furfurar tinkiya. Da na sani ake yi idan aka hau dokin zuciya.
Gabar da ba ta shafe ni ba, ita ce take wahalar da ni. Kuma ga ciwo na sunan a zuciyata yana azabtar da ni. Na rasa wanda zan kai wa kuka na bari ya nusar da ni. Ko da
Dokin zuciya, dokin zuciya.
A raina da wanda nake ƙauna, ban ɓoye ba, kun san da wanga batun koda ban furta ba. Kallon da nake muku na iyaye na bai canza ba, kuma ladabi da biyayya gun ban daina ba. Gashi yanzu kun sani ina yin kuka na zuciya.
Wanda ya biye wasan zuciya, ƙarshensa dole zai sha wuya. Iyaye ina yin kira, kar ku biye wasan zuciya, tunda kun ga sai mai hankali ke gane furfurar tinkiya. Da na sani ake yi idan